An karanta.
An karanta ai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je kai alƙalanci, da ya kama hanya sai ce a kirawo shi, sai aka kirawo shi, sai ce to kada ka ɗauki wani abu fa ba da izini ba, ko kyauta aka baka sai ka dawo da ita, balle ka je ka ɗauki wani abu sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Sai dai shugaban kasa na so ko gwamna na so ya ce gwamnan kada ya ce duk ma'aikatan Kano an ba su izini, duk wanda aka ba shi kyauta, duk wanda a shari'a kuma ai wannan kuma al'amari ya zama wasanni ke. Farko abin da za a yi shine sai a yi lissafi rayuwa a Kano, ma'aikaci mutum mai mace ɗaya da 'ya'ya biyu ko mai 'ya'ya uku, yaya za a yi su yi rayuwa, matsakaiciyar rayuwa, sai a ce albashin su kaza. To ba za a zo ana ce ni na ce ƙaramin albashi 3,000, babban albashi menene, waye za a albashin nan ba ɗauka fa za a yi a jefa kasan waje a kai Liberia ko Sierra Leone. A'a, dan Najeriya, dan Kano, ma'aikacin ka, dan uwanka a garin ka, shi yake maka aiki, shi zai share maka office, shine zai maka kaza, shi ake so a ɗauki kuɗin a ba. To kuma me yake da jayayya? Me yake da jayayya? Abin da aka ce kai dukiyarka ma ka fitar da zakka ka bashi. Aka ce zakkar da ka tara, dukiyar da ka tara halar shekara, kai ne gwamna, kai ne minista, kai ne wane ne, sai ka cire zakka a cikin dukiyarka a ba talakawa, to hakkin su kuma sai ka riƙe. Ina za ka shiga ranar tashin alkiyama?
Karamakallahu.
Ya.
Malam, kaman ciyamomi ko kuma saka shugabanni na sama, bayan albashin su malam, ko wani kuɗi ake ware musu gwamnati a ce za su iya kashe kuɗi kaza baya cikin albashin su, kuma ba za ta biye su wannan ba.
Eh. Eh.
Malam, na kuma me hukunta sai irin wannan kuɗin da ake ware?
To ya danganci aikin da za su yi da wannan kuɗin. Ya danganci aikin da za su yi da wannan kuɗin. Eh, bashin albashin su an ba su. To wannan gwamna ne ko menene, duk sa'an da aka ce ka zama babba, kana baki za su zo maka, wannan zai zo maka, kana za ka yi musu shayi, za ka yi musu lemu, za ka yi musu kaza, za ka yi abin da za ka martaba kujeran da matsayin. To in aka ce ka cire cikin albashin ka yi musu, ai ma sai ka gudu. To shi yasa sai a ce ga albashinka, sa'an nan kuma ga na ziyafa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya fara ko suna bai halatta ba, Sayyidina Aliyu ne ya zama gwamna, ya zama shugaba, aka zo yadda yake da haka yake yanzu. Da yana ba gwamna ba, in ka zo zai kawo tuwo miyan kuka, kuma ya zama gwamna kuma ya kawo tuwo miyan kuka. Ina Chinese restaurant, ina Beirut Road, ina kafafun kaji menene? Yace a'a, ai na ji manzo Allah ce ba shugaban kasa ba shi da haƙƙi a cikin dukiyar daula sai akwashinsa, kwanon da zai ci abinci da na iyalansa da na baki da zai karɓi baki. Shikenan abin da ya sama haka duka za a tambaye shi ranar lahira, yana cikin gulubi. Ya danganci wannan kuɗin da ake ba su, in barna ce ya zama haramu, in ba barna ba ne dukiyar, to shi ya zama halal kenan. Eh. Saboda duk inda aka ba wanda shari'ar musulunci fa bai kare masa mutuncinsa ba, tun daga shugaba har masinja, kowa shari'ar musulunci ya kare masa. Ahnaf suke da wata matsala a cikin babinsu, suka ce in mutum ya taba zama shugaba, ka taba zama shugaban kasa ko gwamna ko sarki ko menene, ko da kayi laifi ba za a zo a yi maka hukunci yadda za a yi talaka ba. Mutum ya taba zama shugaban kasa ko gwamna ko sarki ko menene, don an kama shi laifi a zo shi da talakawan shi a sa su kurkuku waje ɗaya. Suka ce ba mutunta martabarsa ba. Za a yi ladabtar da shi, za a mai hukunci, amma ba wa'annan aishe sai ta masa dariya. Ma'ana ai an sa masa kuma bakin ciki kan bakin ciki. A hana suke da wannan ka'idoji cikin usulin ɗinsu. Ma'ana wanda ya taba zama shugaba dan yayi laifi an kama shi kaza kaza kaza, za a yi mai hukunci. Hukunci na kan kowa, ba wanda yake sama da hukunci, amma kowa da irin hukuncin da za a yi masa. Mun gane ko? Nan ne da ka zama shugaba, kai kana sauka ko kana mutuwa, wannan ya fada, wannan an kama talawa kenan, ana ta fada, ana ta fada, wayanda ke fada su ma suna zuwa lokaci za kai su ma an kama fada, an kama fada kenan. Wannan shi kenan sai zama kujerar da mulkin da abin shugabancin ba mutunci a ciki. To duk sa'an da aka waye gari babu mutunci a cikin rayuwa, shi kenan mutane sun zama kawa dabbobi kenan. To sai a waye gari kuɗin ka jari hujja, kuɗin ka shine mutuncinka. Shi yasa duk yadda za a yi ka samu kuɗi, shi za sata za ka yi, fashi za ka yi, tsafi za ka yi, yaudara za ka yi, yadda za a yi ka tara kuɗi haka za ka yi. To shi kenan rayuwa ta lalace kenan. Ba za a girma mutum dan mutunci ko dan ilimi ko addini ba, a'a, Me kake mallaka? Wace irin mota kake hawa? Wani irin gida ne da kai? Kana da salula a hannu ko ba ka da ita? Shikenan, shine dar martaba kenan a cikin rayuwa. Da shine ga sun je sun halakar da kansu, sun shiga kowa na son kuɗi. Yaya za a yi da kuɗi? Yaya za a yi tara kuɗi? To sa'an nan kuma duk Ummul aba'isu waɗannan su ne malaman tsubu, malaman da ke cewa su ne, su ne, duk su suka kai wannan rayuwa suka baro. In ba ka'ida duk duniya, duk shari'a, in mutum ya je ya ci bashi ya biya. Duk malami na kirki wanda ya ci bashi ya zo sai ka ce to maza ka biya, manzon Allah ya hana taurin bashi. To amma muna son ne a je a yi zikiri, a samu ismul azamu, a roki Allah, a daure bakin manajan banki, a daure ba duk aka daure bakunan bayanan banki shekaru shekaru ana nan, rana ɗaya a bace zai banki ya kwance bakin duk manajojin bankuna aka zuwa nan ya zai kwance bakin, gashi nan duk kowa shikenan, kowa ya talauci shikenan. Yanzu asirin kowa ya akwai waɗanda suka yi rantsuwa da dukiyarsu duk zai kare sai sun ga ƙarshen Darul Hadisi, sai sun ga ƙarshen dan Gana, kuma dukiyarsa ta kare, kuma ga karatu na tafiya. Wallahi sai da suka yi rantsuwa, matukan muna nan sai mun ga ƙarshen Darul Hadisi zo zaki na ba kaza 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 kaza. Shikenan dukiyar ta zo ta kare, ga kuma karatu ana yi, kuma suna nan suna jin kunya. Yanzu ba wanda ya san ma abin da suke ciki, da kansu suka je suna yi. Me zafi? Me ya maka zafi? Eh, Kano na shehunnai ne, Kano na shehunnai ne. To manzon Allah yana sama ita. Kano ta manzon Allah ce ko ta shehunnai ne? Kano ta Allah ce da manzansa. Wanda ya ce na wane ne, wallahi tallahi ba ta wani yaudaran duk malamin da ba zai ce ma je ka nemi kuɗi su ka biya, to ai za muka turabi, ai za wani irin roƙon Allah? Allah ya haramta zalunci, ka ce kuma za a yi roƙon Allah, Allah ya halatta zalunci. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Dan me za ku je ku yaudari mutane ku ce matukan kuna nan su arziki suna nan, matukan suna bin ku arziki su ba za su talauce ba, za su gashi kuna nan kuma suna talaucewa, ya ɗin musu kariya ke. Allah cewa ya wa may yatawakkal ala Allah, duk wanda ba zai ce maka je ka nemi kuɗi suka biya, wallahi ya ci amanarka, ya yaudare ka, ya yi maka ƙarya. To gashi nan sun zo duk kowa ya kare, suna nan kuna nan kuma suna yi muku biyayya. Ma'ana duk wanda ya ma Allah shi shigi sai Allah ya karya shi. Ba abin da Allah ya tsana kaman girman kai ba. Al-kibriya izari wal azamatu idari wa man naza'ani fi wahid minhuma qasamtu. Haka Allah barka sarki ce, cika da isa nawa ne, duk wanda ya jayayya da ni a ciki zan karya shi, zan wulaƙanta shi, zan nuna masa iyakacinsa. Ba haka al'amura suke ba. Kumai da komai ga Allah madaukakin sarki, banda Allah ba mai iya yin yadda ya ga dama. Duk wanda ya yaudare kai ce za mu roƙa maka Allah, ai za a je a samu ismul azamu, a je cikin bankin a cire sunanka ko ko a daure bakin, magana ba za ta tashi ba. In ba ta tashi ba shekara 100, wallahi ta rana sai ta tashi. Allah baya son zalunci, Allah ya haramta zalunci. Farko ma sai ka ce masa a'a, Allah ya haramta, manzo Allah ya haramta cin riba. In ba tilas ba ne, dan me zaka shiga ka karɓi rance a banki dan ka je ka gina gida, ka hau mota? Duk duniya ka mutu ya karɓi rance a banki, za shi je aiki ne, sana'a, dan ya samu riba. Ko da a ce riba ta haramta, su wurin su suna so. Amma ka je karɓi kuɗi banki dan ka gina gida, ma kekin gida, ka sai mota kana hawa, sa'an nan kuma ka je wai aje a yi ta roƙon Allah, aje a yi tawafi, aje a yi umra, wai magana kar ta tashi. Dan Allah ina za a je? Zalunci ina zai kai mutum? Manzo Allah ya ce, Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Wallahi tallahi zalunci ba inda zai kai mutum. Malamai da suka yi bincika, suka tace, suka yi nazari, suka ce wallahi la yasahhu illa sahih. Abinda duk ba gaskiya ba ne, wallahi rabu da shi, kar ka bata lokacinka. Wallahi kar ka bata lokacinka. In yayi tsayi kuna ta yi, wata rana sai Allah ya zo ya tona asirin kowa, sai ya bayyana kowa an gan shi. Wallahi tallahi da rantsuwa suka yi, in ma dukiyarsu za ta kare sai an ga karatun ba, sai an ga ƙarshen Bukhari, sai an ga ƙarshen Darul Hadith. Da rantsuwa kuma da magiya, ba inda ba su shiga ba, wallahi ba inda ba su shiga, matuƙar suna da sauran kuɗi sai sun ga ƙarshen Darul Hadith. To gashi dukiyar ta kare, kuma ga Darul Hadith na
Kullum ƙara ƙaruwa yake.
Yau ban da godiyar Allah me yasa? Sai dai a gode ma Allah. Wallahi tallahi sai ba wanda ya taba sanin cewa za mu yi karatu na har mu gama Buhari har mu shiga wani. Nan na karatu aka yi kuma takarda, malam in aka tashi karatun nan ka san inda dare maka, wallahi sunan ka na cikin wayanda za a harbe a wannan dare. Kuma sai da aka shirya wannan haka Allah ne ya rusa. Ina karatu na kawo min me shi na nan sananne ne, kuma tabbas haka ya Allah ya je wargaza al'amari da wannan gwamnan da ƴan kasuwar da suka je suka haɗa wannan da wannan kwamishinan 'yan sanda, gwamnan babu shi, kwamishinan 'yan sandan babu shi, 'yan kasuwan duk sun kare, kuma ga nan hadisi na tafiya. Sai Allah, ran da Allah ya kawo ƙarshen wannan karatu, wallahi duk duniya su ce sai an ci gaba, wallahi ba zai ci gaba. Ran da kuma Allah bai kawo ƙarshen karatun nan ba, duk duniyar nan su haɗu, wallahi ba su isa ba. Ba haka ya ce ba. Wa man takun bi du'a'i rasulillahi nusratuhu in talqahu al-uslu fi ajamiha tajmi. Manzo Allah ce nadara Allahu ra'an. Kai ka ce qabbaha Allahu ra'an. La. Wa man takun bi du'a'i rasulillahi nusratuhu. Ba haka ya ce ba, shi cewa yayi wa man takun bi rasulillahi. Hunaka mudafun mahzuf. Wa man takun bi du'a'i rasulillahi nusratuhu in talqahu al-uslu fi ajamiha tajmi. Wallahi tallahi ba ai wata ɗaya ba. Ina tafiya wani tsayar da ni, malam wallahi tallahi ba dan kana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mun karya ka kasan nan, wallahi kai ka isa. Wallahi fili aka faɗa. Ce dan kana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da an karya ka zahira wa batina. Sai dariya nace to ya za a yi? Ya za a yi? Ba yadda za a yi.
Albada lada.
Ina tafiya mutum ya wani ya tsaya mun fita karatu na fita nawa ne zai ce malam da Allah ina son a yafe ni lafiya. A kar a bincika an samu yin abubuwa don Allah ya wuce. Na ce je ka an yafe ka. Sai sun yanke yanke sun yi binne binne ba tsafin da ba su yi. Sun je sun hada Abuja, sun je sun hada kaza, duk inda za a je a kulla sai je fada hannun wani almajirin darar hadisi. Ina kwance ni ban san abin da ake ciki ba, kullama auka dunara lil harbi kuma ga ni wane ne ni har za a je duk wannan ɗan kasuwan Kano da ka sani da masu kaza da masu kaza da duk kungiyoyi da ka sani, sai da aka tashi lokaci ɗaya an je wurin Sani Abacha, an je wurin Ismaila Gwarzo, Bello Bako Dan Batta Vice Chancellor, zuwa wai wurin Ismaila Gwarzo a lokacin suna da zafi hara kallon yayi ba deport na ba sai an fitar da ni duniya wallahi. Ya je kai duk baki ɗaya wannan makaryaci ne, ya zo mabarnaci ne, ɗan Ghana ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ƙarya yake yi, barna yake yi. Sai da ya gama ya Ismaila Gwarzo ya ce me kake so? Ya ce so nake a deport shi. Ya ce aje a shirya takardu na deportation. Ni ban sani ban na bacci. Wani na zaune wurin ya ce masa ka kai baka san Kano ba fa. Wa'annan ƙyale su, kar ka shiga, ku je ku yi zarafi, ku yi mulki, wannan karatu ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi, ka taba shi ka taba almajirin. Shi kenan magana ce sai Allah ya jefa haske zuciya ce a sai ya jefa da takardu, shi kenan inda matsalar ta mutu. Da tuni aka ba haka suke. A yanzu tuni suke meeting Bayero University, so nawa ana kafa kwamiti a bincika yaya za a yi da ni, sai an hana karatun nan. Me laifi na? A nan muke zaune na ce mun zaɓi Malam Bakar Jibril ya zamo chairman. Laifin da na kenan shine ake ta faman ya za a yi a deport na, ya za a yi a karya tattalin arziki na, ya za a hana gina darar hadisi. Laifin da nake nan ko kowa ya sani. Kafin haka ni da Bello Bako Dan Batta babu wani abin da ke tsakanin mu na rashin fahimta. Na ce an zabi Malam Bakar Jibril ya zamo chairman na Mosque Committee, ana son Vice Chancellor ya albarkaci wannan zaɓen. Shine kwamitin masallaci suka je ya zage shi, ya yi maka kaza, suka zuga shi. Sai ƙarshen mulkin sai ce sun kai shi sun baro. Sun kai shi sun baro, sun cuce shi, sun bar da kanshi ce tsalle an bar ya cuce ni. Ya za a yi? Ni kaina sai da na bar kan, ni kaina sai da na gudu na bar karatun nan na tafiya ta wani wuri, Allah ya dawo da ni sai ka da sauran abin duk baki ɗaya. To ya za ka yi? Sai ku yi haƙuri ran da Allah ya kai ƙarshe kuna kallo zan daga ko zai amma in lokaci bai kai ba sai da ku bata lokacin ku kuna ta yi kuna ta Allah na ta karya ku yana bata muku abin. Gashi nan darul hadisi muna karatu. Bello Bako Dan Batta da kuka ya fita office. Da ikon shi da mulki da kwamiti ya kakkafa a je a hana gina darul hadis, a je a deportin shi, aka ga SSS. Ni kadai ina zannan ba binciken da ba a yi ba a kaina, yaya za a yi?
Allah ya ce musu duk ƙaryan lokaci bai kai ba. Lokaci ya kai shi. Wannan duk sai da suka wuce ake fada a lokacin da abin da ke da zafi ba a fada, saboda kar a je a yi fitina. Amma ai dokar kasa ba ta hana ai Allah ya sabu. Dokar kasa ta hana a yi fitina, a yi tashin hankali, ba hanyar mu bace, ba mu da fitina, ba mu da tashin hankali, ba mu nema haka ga kowa. Amma ai za mu ce Allah ya isa ko? Za mu iya cewa duk wanda ke nema ya karya mu, Allah ya karya shi. Duk wanda ke nema ya ga bayan mu, Allah ya nuna mana bayan. Dokar kasa ta hana wannan. Babu ma ja'a fi rashi wal murtashi fil hukmi. Babin da ya zo na ba da cin hanci da karba, ka ba da birayi ko ka karba, shari'a musulunci ta hana. Menene cin hanci ko birayi? Ka ba da kuɗi ko ka ba da wani abu a baka abin da ba hakkinka ba, ko a juya gaskiya ta zama ƙarya ko ƙarya ta zama gaskiya, amma hakkinka ne kake da shi, suka ce ba za su baka ba sai ka biya kaza ko sai ka ba da kaza. Ya halatta ka ba su don ka tsirar da hakkinka, ba ka yi laifi ba. Laifi na kan wa? Yana kan wanda ya karba. Mun gane ko? Menene rashuwa? Mecece rashuwa? Menene cin hanci? Dukiyar da zaka bayar ko wani abu a ɗauko abin da ba haƙƙinka ba a baka, ko a juya gaskiya ta zama ƙarya ko ƙarya ta zama gaskiya. To wannan shine rishwa kenan, shine cin hanci. Shari'a ta haramta. Kana da haƙƙi, ka cancanta, amma dan zalunci aka ce ba za a baka ba, ko a fito fili a ce maka ba da kuɗi, ko ba a fito fili ba ana jujjuya ka, ana kawo ma gosulo, wani yanzu ce ai ka san baka ba su ba, sai ka cire ka ba su, ka tsirar da haƙƙinka. Ka yi laifi? Ka yi laifi? Ijma'i ne ko akwai saɓani? Ijma'i ne ko akwai saɓani? Ijma'i ne ko? Ijma'i, amma na darul hadith. Eh. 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 Ai ya ce to ai nassin cewa la'ana Allahu rashi wal murtashi, wai an la'anci mai bayarwa da mai karba. To baka fahimci abin kafin mu zartar da hukunci, sai da muka fassara maka menene, mecece rashwa, mecece rashwa. Aha. To kai da kanka magana ka ta fitar da abin da aka bayar don ka cire haƙƙinka ko? Eh, ka fahimta? Ka janye wancan? Eh, ka janye? To shi ke. Lokaci ya yi. Bayan babin rashuwa aka shiga yana da katari, shi yasa a tashi karatu yau saboda kar su samu kansu a ciki. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.